من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في تعظيم الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babin da ya zo na ganin cewa abu ne mai matukan haɗari a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ce ƙarya ba yi min ƙarya ba kamar yin wani. Duk sa'an da kai manzon Allah ƙarya, to matsala ta yi ta girma ta mun. Allah ya kiyaye. To sa'an kafin mu fara karatu, mutanen Ɗorayi baki ɗaya, a madadin mutanen Ɗorayi baki ɗaya, Darul Hadis take gode ma GM na NEPA da mataimakinsa Dr. Atiku, da kuma mai kulawa district abin nan Musa Abdullahi, da Ibrahim, da menene, da Balarabe Bello, da Ibrahim Mutari Ibrahim, waɗanda suka taimaka. Mutanen Ɗorayi ne suke bukatan transformer. Tun bara aka yi war haka aka samu, kuma bana aka ce transformer ta yi kaɗan, ana neman upgrading. Aka je aka yi musu magana, suka ce na je na yi musu magana, aka saka ni gaba, muka je, suka mutunta, suka taimaka, aka kawo. Yau aka ce min an zo an kafa. Da ana samun wuta, NEPA na da wuta, amma Ɗorayi sai a raba uku, wa'annan suna da wuta, wa'annan ba su da wuta, wai transformer ba ta ɗauka. Ana gani NEPA da wuta, amma ku kwana cikin duhu. Da aka je aka yi musu magana, suka mutunta. Jiya muka je muka yi musu magana, yau aka ce an zo an kafa transformer din, an ɗauki tsohuwar karama aka tafi da ita. Ya samu na yi ma GM godiya, Allah ya saka masa da alheri, wanda yake sunan shi Ishaq Usman, sa'annan kuma da AGM Atiku, da Mutari Ibrahim, da Balarabe Bello, da duk waɗanda suka taimaka wannan al'amari ya tabbata. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya rufa musu asiri, Allah ya biya buƙatar su duniya da lahira.
Allah saka da alheri.
قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال أخبرنا أبو بكر ابن عياش قال أخبرنا عاصم عن زر عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عده من النار. Abin da yasa ake ma irin wa'annan ayyuka na alkhairi godiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta turaw an qad kafa'tum." Wanda ya muku aikin alkhairi, ku saka masa. In ba ku iyawa, sai ku masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai mun godiya, mun gane ko? Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa su zo su gyara kuma transformer ƙarshen waya.
Amin.
An karbo daga Abdullahi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya gada gangan ya kirkiro ma manzon Allah, sai kirkira ƙarya ya dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce dama ka tanaji mazauninka a cikin wuta. Allah ya kiyaye.
Amin. Ba tuba.
A?
Ba tuba.
In ya tuba shikenan. Shirka kadai ita ce ba sai in ya tuba shikenan. Eh, in ya tuba ya ce ya tuba, ya koma ga Allah kuma ya daina, shikenan. Shurutun nadami, shurutu tawbati annadamu ala ma fata. Ba wai zai shiga gida ne ya ce ya tuba ba, sai zai bayyana mutane waɗannan abubuwa da ya faɗa ya dangana manzon Allah ƙarya yayi. Dan daga zarar an ce ma manzon Allah ya ce kaza ko yayi kaza, shikenan rayuwarka ta gama a ciki. Akai za ka yi ta yi saboda ka je ka samu kyakkyawan alkhairi, saboda kana girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya bayyana mutane cewa waɗannan abubuwa da suka faɗa ƙarya suke yi, kaza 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 ne. Saboda ba abin da shaidan baya yi. Duk waɗannan al'amuran da kake ganin suna faruwa, wallahi tallahi, mutum na faɗa ne hankalin shi natse, hankalin shi kwance, tabbas cewa haka ya zama. In kana bukatan abu, ka nace kana so, wata rana kana zaune ko da la'asar dab da magariba, ko da hantsi, ko da asuba, asuban fari, ko cikin dare, ko a farke, sai ka ga kamar wani abu, kamar wahayi ya zo ya ce ma, wani yau ka zama kutubi, wani yau ka zama mahadi, wani yau ka zama gausu. To shi yasa sai ya riko da abinsa, zai yaki akan haka, shi kutubi ne, ya yaɗa ma almajiransa, shi kenan an sani ko shi mahdi ne ko shi menene. Malamin mu ya ba mu labari, Malam Samad kuma sai Allah ya ji ta sai gafarta masa, wanda yake da Risalatu Da'i ila Sunna. Mun je karatu, ya ce da yamma yana zaune, Abu ne zai zo maka kamar wahayi, kuma wahayi ne, amma daga wa? Daga shaitan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu wa in ata'tumuhum. Mun gane ko innakum la mun gane. Zai zo ne da wahayi ka ji shi ko a cikin, ko ba lalle sai cikin bacci ba, kana zaune da haka ya yaudar mutane da yawa. In ba ka san makamar tafiya yadda, in ba sunna ka sani ba, ya zo ya faɗa maka to ai an halatta ma kaza, ai yau ne daga yau kai an halatta ma zina ko an halatta ma kaza. Yasa sai ka suna yin abin su gaban su gani. To wanda ya sani shi san shaidan ne zo, ba yadda za a yi abin da manzo Allah ya bar duniya an haramta, duk wanda ya zo ya ce an halatta ma shaidan ne, ƙarya yake. Amma zai zo ya ce maka yau wane kai ne ka zama mahadi, wane kai gausu ne, wane ka zama kutubi, wane ka zama kaza, wane ka zama waliyin Allah, wane ka zama kaza kaza kaza. Sa'annan kai ka kalli aikin ka duk ba aikin da zai sa ka zama kutubi ko waliyin Allah, amma shaidan ya zo ya faɗa maka, sai ka yi riko, sai ka kira cikin manya manyan almajiranka sai ka faɗa musu. In ka faɗa ma ɗaya ko biyu ko uku shikenan abu sai ya nan da nan garin ko ƙauyen ka zama kutubi kenan, wanda ya taba ka za a kashe shi, ka zama gausu kenan, ka zama mahdi kenan, ka zama mai duk sabon Allah kuma kana yi baka damu ba, saboda komai ya halatta gare ka, sun halatta maka abin da Allah ya haramta. Shedan ne, Allah ya kiyaye. Malam mai ba mu yau ya zama kutubi shikenan, in ka ɗauka haka kuma shikenan. Duk manyan ba ka san kutubi ba, ba ku san kutubi ba, ba ku san autadu ba, ba ku sani ba. Ka san gausu?
Sai mu ji an faɗa.
قال حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري ابن ابنة السدي. Ba ku san kutubi ba, amma kuna ji kutubi, al-autadu, gausu, addaya, waɗannan duk baki ɗaya ba ku san su ba. Makamai ne da suke. قال أخبرنا شريك بن عبد الله عن منصور بن المعتمر عن ربعي بن حراش عن علي بن أبي طالب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكذبوا علي فإنه من كذب علي يلج النار. من الله ce kada ku yi min ƙarya ba, duk wanda ya min ƙarya zai shiga wuta. وفي الباب عن أبي بكر وعمر وعثمان والزبير وسعيد بن زيد وعبد الله بن عمرو وأنس وجابر وابن عباس وأبي سعيد وعمرو بن عبسة وعقبة بن عامر ومعاوية وبريدة وأبي موسى وأبي أمامة وعبد الله بن عمر والمنقع وأوش الثقفي. حديث علي بن أبي طالب حديث حسن صحيح. قال عبد الرحمن بن مهدي: منصور بن المعتمر أثبت أهل الكوفة. وقال وكيع: لم يكذب ربعي بن حراش في الإسلام كذبا. To ya ce wa fil babi an kaza an kaza an kaza, shi ake ce da shi shawahid kenan. Sai ka ce wala hu shawahid min wannan riwayan wace ce? Ali ibn Abi Talib. Sai ka ce hadhihi riwaya, in ka zo zaka yi takhrij din, hadhihi riwaya laha shawahid, laha shahid aw laha shawahid min riwayati fulan Abi Bakr wa Umar wa Uthman, kullu ana ce da shawahid. قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا الليث ابن سعد عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي حسبت أنه قال متعمدا فليتبوأ بيته من النار. هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه من حديث الزهري عن أنس بن مالك، وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi yana cikin hadisan da malamai suka saka shi min al-mutawatir. To wannan man kazaba alayya muta'ammidan, she malaman sufiya suka ce ai manzon Allah cewa man kazaba alayya muta'ammidan, kai ƙarya ka dangana. Suka ce nahnu nakzibu lahu la alayhi. Manzo Allah cewa man kazaba alayya, amma nahnu fa nakzibu lahu la alayhi. Ina ma'ana ma wal farq baina takzibu alayya aw takzibu lahu?
Ka kirkira ƙarya ka ce manzo Allah ya faɗi kaza, su suka ce a'a, mu ba muna kirkira ku ƙarya mu dangana, a'a, muna tsara ƙarya ne mu kwadaita ma mutane yin ibada. Mu ce manzo Allah ce wanda ya ibada kaza zai shiga kaza, wanda ya kaza, fadailul a'mali kenan. Yasa al'umma, rayukan al'umma duk suka tafi a banza a fi dukiya duk ta halaka. Ya za ce wanda ya kaza yana da ladan annabawa kaza, wanda ya kaza yana da ladan manzannai, wanda ya kaza yana da kaza, wanda ya kaza yana da kaza. Suka ce wanda ya nafila kaza, wanda ya zikiri kaza. Suka ce nahnu nakzibu lahu linakziba uqula nasi ilayhi la nakzibu alayhi. Malamai suka ce sawa'an kazabta lahu aw kazabta alayhi fa anta dakhilun tahta hadha alwa'id. Sawa'an kuce nakzibu lahu aw nakzibu alayhi, duk wanda ya kirkira ƙarya ya dangana manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a tallata hajarsa ko a tallata shi da ƙarya. Wanda ba shi da abu, talaka, shine ake karo karo a ɗauki hula a bi ana tara masa taro sisi, naira, kwandala. Ba haka ba ne? Wanda yake mawadaci ne kuma ya fi yawa, ya fi ƙarfin a yi masa wannan. Mun gane ko? Shi yasa suka ce duk waɗannan ba sa nuna cewa kuna daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna zubar, kuna kuskure kuke yi. Suka ce za ka yabi mutum, za ka yabi takobi, ka ce wannan karsakalin takobin na da kaifi, ya fi ita sanda, ya fi kwagiri kaifi. Wannan yabo ne?
Ba yabo ba ne.
Idza alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Wai in aka ce ai wannan takobin ya fi kwagiri, ya fi sanda kaifi, yabo ne ko zargi? Ya aka yi zama zargi?
Saboda kwagiri ai bai da kaifi malam.
Ha? An kaskantar da shi saboda mai ta wace fuska? An hada shi da abin da bai kai shi ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nassoshi cikin Alqur'ani, hadisai sahihai wanda suke nuna karamomin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar manzo Allah, martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daukakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sun wadatu da aje a kauce musu, ba a san su ba, aje a ɗauko hadisai. Misali, in ka ɗauki hadisi da'ifi ko maudu'i ko hadisi na ƙarya, ka ce wannan yana nuna martaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan martaba da kake tabbatarwa bata tabbata ba fa. Ran da aka gano hadisin ƙarya ce, to wannan martaban babu take. Mun gane ko? Ba yabo kenan kai ba, barna kai, ba gyara kai ba. Mun gane ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige, ya fi ƙarfin a ce za a yabe shi da ƙarya. Shi ya haramta ƙarya. Wanda ba shi da abu shi ake kalatowa a tattaro a nan, a nan, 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 a zo a haɗa. Amma wanda yake mawada har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige har ya fi ƙarfin haka.
Ba da lada.
Mala ya kawo ɗan maganganu duk baki ɗaya, zancen cewa sufaye wannan ba kai ka ce ai ko sufayen garin ku ba yau aka fara sufanci ba, kai kadai da sufi ba, ba kai kadai ka karanta tarihin sufiya ba, ba kai kadai ka taba shiga ciki ba. Abinda ka sani watakila ɗaya ne bisa ɗari na abin da mutane suka sani. Yasa in za a yi magana, kumbura da za ka yi da duk shirme kake yi. Wannan matsala ba gidan ku kadai ake yi ba, ba kai kadai ka iya ba. Kowa ya karanta tarihin, ya shiga ciki, kuma ya ga menene ake ciki. Yasa duk sa'an da ake magana, ana magana ne akan ilimi, kan an san abubuwan da ke gudana. Duk malamai baki ɗaya sun san cewa sufiya suna halatta yi manzon Allah ƙarya. Sai la nahnu la nakzibu alaihi, innama nakzibu lahu. To shine aka ja kan fadail al-amali, wanda yake kaza, wanda yake kaza, wanda yake kaza. In kai musu, in kana musunta wannan maganan, ka bayyana cewa kai jahili ne, baka san abin da ake ciki ba kenan. Don tarihin ilimi ya tabbatar da haka.
Ba da lada.
قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب علي. Ƙarin da ke cikin wannan yasa na mai shine hasibtu annahu qala muta'ammidan, shine ƙarin da ke cikin wannan. Falyatabawwa baitahu minan nar. Hadha hadithun hasanun sahihun gharibun min hadha alwajh. Babu man fi man rawa hadithan wa huwa yura annahu kadhib. Babin da ya zo na mutum ya rawaito hadisi kuma yana zaton cewa wannan hadisin ƙarya ne, ba sahihi ba ne, bai tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ke hukuncin sa, me matsayin sa? قال حدثنا بندار قال أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي قال أخبرنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Man haddatha anni hadithan wa huwa yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk ya rawaito da hadisi da gare ni, yana kana karanta hadisin kai da kanka kana zaton cewa wannan hadisin ba gaskiya bace, in kuma ba gaskiya ba ne in ka faɗa, to manzo Allah ce kai kana ɗaya da kana cikin masu makaryata. Tunda ka san ba ingantacce ba ne, sai ba za ka faɗa ba, tunda kana zaton cewa ƙarya ba ka da tabbas.